A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yi haƙuri da tambayoyi. Nakan so na haɗa tambayoyin ne sai a fitar da natija gaba ɗaya, ya'ani a fitar da sakamako da kuma amsa gaba ɗaya domin wasu su ƙaru. Na'am, to shi yasa idan aka yi haka zai fi ba da fa'ida. Ku yi haƙuri wanda kuka yi tambaya ko kuka nema kuka ga ba a yi bayani ba, to saboda muna tunanin mu dunƙule tambayoyin koko saboda tambayar ta ɗan daɗe kuma akwai wanda suka yi bayani suke neman bayani akan ita matsalar tsutsan ciki. A tsutsan ciki bil haƙiƙa takan sa a samu matsala. Idan ba a yi garaje ba ma ta kama yara, to akan samu babban matsala. So har idan aka ga yaro ya fara fitar da ita ko babba, abu biyu ne za ku yi amfani da shi domin magance tsutsar ciki cikin yarda Allah kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Saiwa da Hausar Katsina ko Kano, saiwa, jijiya, Hausar wajajen ina ne dai can dai. Da abin da aka ce jijiya, to jijiyar icen shine na ƙasa, saiwar ita ce ta ƙasan, shi za a samu saiwar zogale. Saiwar zogale za a samu sai a ɗan ɓallo ta haka kamar guda biyu haka, ɓalli uku ko biyu, sai a wanke, sai a sa a tukunya, sai a zuba ruwa, sai a ɗan ɓallo 'yar jakkanwa kaɗan, sai a wurga, sai a dafa. Idan ƙaramin yaro ne za a riƙa bashi cokali uku da safe, cokali uku da yamma. Idan babban mutum ne, ƙaramin kofi ƙarami, misali kofin da ake shan shayi, to kashi uku za a yi, sai ya sha kashi ɗaya. Ya sha kashi ɗaya da safe, kashi ɗaya da yamma. Wannan haɗin ana yin kwana 4 ne ko kwana 5 a tsaya haka kar a ci gaba. Insha Allahu rabbi, in dai akwai tsutsar za ta fice gaba ɗaya. Duk kuma abin da yake jawo ta zai hana, zai daƙile shi. Wannan shine maganin tsutsar ciki cikin gaggawa cikin yarda Allah. Da fatan za a gwada, kuma gwadawan shi yake tabbatar da aikin maganin. Kuma idan ka gwada, kakkai rowa, ka gaya ma wani shi ma ya gwada. Duk abin da muke bayarwa muke cewa a gwada, muna gwadawa, kuma muna son ku kuma ku gwada kuma ku ba da a gwada. Kai ma za ka samu, wato za a yi musharaka da kai wajen ladar. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.